Da mu akan wannan tashar ta Radio Wadata mita 107.4 Yamai da kewaye. Da fatan an wayi wannan safiyar ta Asabar lafiya. Muna wa kowa da kowa fatan alheri a duk inda kuke a nan Yamai da kuma kewaye da kuma sauran jihohi na wannan ƙasar. Musamman da waɗanda ke bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta irin su Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram a duk inda kuke a faɗin duniya. Kamar yadda muka saba a duk sati mukan haɗu a cikin wannan zauren tare da President Nuhu Muhammad Arzika na tattauna akan muhimman batutuwan da suka shafi tafiyar wannan ƙasar hamma da sauran ƙasashe na duniya, musamman dai na Afirka. President, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Da fatan an tashi lafiya.
To alhamdulillah, mun Allah mai kowa mai komi godiya. Allah Ubangiji sarkin sarauta, muna ƙara gode mashi ƙwarai da yadda halayen suke tafiya. Ina amfani da wannan dama domin isar da gaisuwa ta da kuma ta'aziyya ta ga duk 'yan ƙasanmu dangance da rashi da muka yi na 'yan uwa na hilin daga da kuma wanda lokaci ya cika. Muna fata Allah Ubangiji ya karɓi bakuncin wanda suka rige mu, Allah ya gafarta musu. Kuma wanda suka samu rauni a cikin wannan halayen, muna fata Allah ya ba su lafiya. Muna amfani kuma da wannan dama domin mu isar da matuƙar godiyanmu da gaisuwa ga 'yan Nijar, maza da mata, na birni da na ƙauye, da suka nuna yarda da ban gaskiya dangance da kiran da muka yi wannan rana Talata da aka kirai 'yan ƙasa ko ina a cikin faɗin ƙasar Nijar, gunduma zuwa gunduma, domin su hutu su ba da haɗin kai da goyon bayansu ga wannan matakai da shugabanni suka ɗauka na cewa mun ƙaurace ma wannan ƙungiya ta ECOWAS, cewa da CEDEAO, wannan haɗin gwiwa wanda aka ƙirƙira a ranar 28 ga watan Mayu na shekarar 1975 a can garin Lagos, da wannan taro ya haɗa tsohon shugabanni namu dangance da na Mali Musa Traore, da na Niger Seyni Kountché, da na Najeriya Yakubu Gowon, da na Togo Eyadema, da na Benin Kérékou. Duka waɗannan dai ga sunan, yawancinsu duka su ne Allah ya sa suka ba da haɗin kai a wannan lokaci, aka ɗauki niyyar ƙirƙira wannan haɗin gwiwa, wannan ƙungiya na ƙarfafa zamantakewar mu.
Mu yi wannan haɗin gwiwa wanda ga ba mu dama mu shiga gadan-gadan neman fahimtar me ke cikin wannan, wani arziki ne muka mallaka, me ke da kwai a ciki, kuma ya za mu yi mu gama ƙarhi da ƙarhe mu waɗanda ƙasashe uku ɗin nan domin mu ci albarkar wannan alherin da Allah ya sa muna a cikin wannan yanki. To lokacin da aka yi wannan tsari, da yake tsari ne da ya hito ga su magabatanmu na wannan lokaci, sai ya zamanto ba abu ne wanda ya gamshi su Turawa ba, ba abu ne wanda Turawa suke buƙata ba. Sai suka yi ci gaba da jagule tahiyar har ya kai tahiyar bata taba, bata zan Bata yi tasiri ba tun lokacin nan, kamar wanga lokacin da aka ɗauki niyya aka ƙirƙira wanga AES.
tasiri ba.
Kenan yana da kyau mutane su fahimci wannan. Kenan muna cikin Autorité de Liptako-Gourma, muna da haɗin gwiwa mu uku, da Niger da Mali da Burkina, wanda muke tare, wanda muke da mun kai niyyar zama tare da ƙirƙira wannan abun tahiya na tare.
A yi tahiya da bisa tunani ɗaya.
Bisa tunani ɗaya akan wannan yadda za a tattalin arziki na wannan yanki. Yana da kyau mutane su fahimci wannan, su san da wannan, kuma su gane shi. Kuma muna cikin haka nan ne an ka zo lokacin da Nigeria ta hoto da cikin matsalar da sun kasa ta. Tunda Faransa Faransa ta yi ta ƙirƙira, ta haddasa yaƙin basasa a cikin Najeriya, tunda suka samu waɗansu mutane wanda suke son a yi yaƙin raba ƙasa, na cewa Ojukwu da yake son a yi tawaye zuwa ga ƙirƙira, suna son a ƙirƙira yanki nasu a ce mashi Biafra.
Yaƙin basasa.
Su kuma lokacin nan Yakubu Gowon su ne suke cin iko a lokacin nan, suka ce ba su amince ba su A raba ƙasa ba.
A raba ƙasa.
To ba su samu ƙasar da ta kama musu ba, kamar yadda Niger ta jajirce, ta dage, ta yi duk abin da ya kamata a yi na mutunci, na taimako, na kama ma ita wannan ƙasa ta Najeriya.
Alhali Niger ɗin tana renon Faransa, ita kuma Najeriya tana
Niger yo ai ba nan ne ai shi wannan shugaba Diori na wannan lokaci ya fara samun matsala da gwamnatin Faransa zamanin nan de Gaulle ma ne. Tunda shi bai yi tsammanin ba shi de Gaulle zai iya cewa su yi renon Faransa da ya an kasa su ƙarƙashin Felix Houphouët-Boigny na ƙasar Cote d'Ivoire, da an ka ƙirƙira tare da shi wanda haɗin gwiwa da an kai wanda ita Faransa take son a yi haka nan, shine ake ce ma Conseil de l'Entente na tsakanin ƙasa biyar ɗin nan namu, ƙasa ta Niger da ƙasa Da ƙasar Cote d'Ivoire, da ƙasar Burkina Faso, da ƙasar Benin, da ƙasar Togo.
Cote d'Ivoire.
Mu ne an ka yi Conseil de l'Entente. Ka fahimta? To yanzu da suka ce ya kamata a Niger da Niger da Cameroon da Benin da sauransu su kama ma waɗanda 'yan Biafra a raba ƙasar ta Najeriya. Sai Niger ta ce bata yarda. Niger ta bata ba da haɗin kai ba. Kuma Niger ce ta jajirce, ta yi duk abin, ta yi ruwa ta yi tsaki, duk abin da ya kamata a yi na dangantaka, na zumunci, na kyautatawa, Niger ta yi shi har Allah da ikon shi ya ba da sa'a Nigeria ɓangaren su Yakubu Gowon suka ci galba akan shi wannan Ojukwu da shi da mutanen shi da Faransa da suke bayan su. Ka gane ko? To don yau Niger ita ta samu Najeriya bashi. Ita adda bashin Najeriya, in bashi ne na wa da ƙane, in taimako ne, in tausayi ne, in mine ne, Niger tsakaninta da Najeriya, a Niger take da bashi, tunda ita ta samu irin wannan abun da ta samu. Inda Niger bata kama mata yadda ta kama ba, da yau ba a batun Nigeria irin yadda take, sai dai ai batun ƙasa ƙasa biyu ko uku ma a cikin wannan ɓangare. Ka fahimta? To kenan yau ya kamata 'yan uwanmu 'yan Niger da 'yan uwanmu 'yan Najeriya mu gane ma juna na cewa a ton asalin mutuncin da ke da kwai tsakanin al'ummar Nijar da ƙasar Nijar da al'ummar Najeriya da ƙasar Najeriya, ya bai kamata ba a ce son ran wani ko waɗansu 'yan ƙwararri zai iya kawo rikicin da zai iya haddasa fitina.
Amma President, idan aka lura wannan saɓanin da aka samu tsakanin al'ummomi na Nijar da na Najeriya babu shi, kila matsalar daga sama ne take.
Eh, normalement ya kamata a ce ta tsaya sama.
Kar ta sabko ƙasa.
Ba ta sabko ƙasa ba, tunda ƙasa bai kamata a ce an muna da wannan matsala, kuma ko saman bai kamata ba a yi shi. Na kwatanta maka kuma mai jaddada ba matsala ba ne. Na kwatanta maka Tinubu shine matsalar Niger, shine matsalar Najeriya, shine matsalar Najeriya, kuma shine matsalar Niger.
Duk ruɗanin da ake
Duk abin da ake, Tinubu ne. Tinubu ba kowa ba ne shi. Tinubu yanzu an gama kai an zaɓe shi tare da hannun su ƙasashen nan masu hannu da shuni, masu neman su mallake musu, danne mu, su ci gaba da danne mu. Suka yi kokowar jan shi. Shi Tinubu ga yanan ko makaho yana ganin abin da aka yi. Nice maka wadda an ka ce an damar tun kamin shi takara, ai takarar Tinubu ba takara ba ce wadda duk 'yan APC suka ba da haɗin kai na a yi ta. Musamman Buhari ma bai ba da haɗin kai ba na gaske na cewa ya cancanta, ya dace a ce Tinubu ne an
A zahiri Buhari na goyon bayan shi Tinubu ne.
A'a, Buhari wanda yake goyon baya wannan da ya mishi mataimakin shugaban ƙasa.
Kashin Shatima.
A'a, wanda ya mai mataimakin shugaban ƙasa, wannan pastor ɗin nan.
Wancan Oliwa ne ni sunan shi ya ɗan shi.
To wannan pastor, shi Buhari shi ne ya so a ce wannan mutanen wannan yanki na Lagos, na wannan ɓangaren na ƙasa na NPC na can sun ba da haɗin kai an tashi sun Obasan Oba ne sun Bajo.
Sun Bajo.
Sun Bajo. To shi Buhari shi ya so a ce shi ne, amma da yake kuɗi ne je ya samu zunzurutu, kuma yana faɗi ga yanan kuɗi ne tun zurutu ya samu ya je ya sai mutane. Mai kula musu manufa da za ta taimaka musu, sai su ba da haɗin kai su ce sun zaɓe ka. Ba wanda za a yi ba da kuɗi a sai shi ba. Ka sai mutuncin mutane dan mutane ka sai kuri'a gare su. Yana wannan ai ba shi da ake ma demokrasi ba. Da Turanci yana ce mashi plutocracy. Plutocracy kenan, ta demokrasin masu kuɗi, ba demokrasin al'umma ba. Ai demokrasin al'umma ita al'umma ce so da yarda, talakawa ne za su yarda da kai akan sun gane da ra'ayinka da halinka da burinka, da kuma sun san kai mutum ne, mutumin kirki ne wanda zai iya musu a zo a gani bisa aikin in an ka saka. To Tinubu ga yadda ya zo iko. Da kamin shi zo iko kuma su Turawa suna da abin da suke kame da shi. Tun zaman da ci Tinubu ya yi, zamanin da yake ya yi zama Amurka. Ka fahimta? Zaman Tinubu Amurka. Yannan kuma bayan ya yi zama Amurka, lokacin da an kai ya komo gida. Zaman da an kai, ina lokacin da aka yi zaɓe na lokacin Babangida. Zaɓen da aka yi da Abiola da wannan aka samu rikici, sai an ka kama su Abiola, aka sa shi na kan riƙon ƙwarya. Efi da baya sai ma shi wannan Sani Abacha ya bai suka ga abin bai cancanta ba ma, sai suka yi kudeta.
Zaɓen da aka soke.
Zaɓen sai suka soke zaɓe, an karata ya zaɓe, an kama shi Abiola da shi da sauran mutane, sai sun ka gudu. Cikin mutanen na Abiola shi Tinubu akwai shi.
Shi ne na cikin wanda suka gudu.
Yana cikin wanda suka gudu, sai ole shi koma Amurka, sai ya yi zama faran shi. Ya duka wannan 97 sauransu dukan nan shi na faran shi. To can ne faran shi nan kuma ya yi hulɗa da waɗansu mutanen da sun kasan shi da sana'a da yake da abin da yake ciki.
Kenan Tinubu ba sabon zuwa Faranshi ba ne, ya san Faranshi tun bai zan shugaban ƙasa ba, kuma ya san Faranshi tun bai yi takara ba, ya san Faranshi tun ba zaɓe shi ba. Yanzu da an ka ce an zaɓe shi, su waɗannan mutanen Faranshi su ne suka zo saboda suna da wata manufa na kwatanta maka, manufa da suke zuwa gare shi. Shi Tinubu suna buƙatar Tinubu saboda mi? Saboda matsalar da gare su, rikicin da ya fara Mali. Kana jina? Da aka yi wannan le 18 août 2020 ko an ka yi Kudeta, in ce aka tsaida Romiya ga tahiya IBK.
Kudeta.
Bayan al'ummar ƙasa maza da mata sun huto sun yi wani yunkuri le 5 juin, shine aka ce ma M5 RFP, Mouvement du 5 juin, wanda su ne 'yan farar hula da 'yan siyasa da wani da suka huto da malamai da komi.
da malaman
Akwai wani a ce mashi Malam Dikko da Imam Dikko, wanda suka zo aka yi wannan taro mai yawa, sun jima suna yi na suna cewa ya kamata in shi IBK bai iya faɗa ma Turawan Faransa gaskiya, su sun gane zaman Faranshi cikin wannan yanki shine ke haddasa rikicin Mali. Faranshi ita ce take haddasa rikicin Mali, take nan tana tambaɗar da ƙasar. To Faranshi ita ce tun farkon farko, na taɓa faɗa maka wannan zancen. Faranshi tun da aka yi rigima na Gaddafi 2011, mars 2011 an ka fara zancen. Mars 2011 suka je suka ƙirƙira wani, saboda déjà en janvier 2011 an yi abin da ake ce ma Printemps arabe tunisien, inda wani yaro a can ƙasar Tunisie, yana jina, a can Tunisie wani yaro yana da wurin sai da kayan shi.
Kayan légumes.
Kayan da suka sai da kayan ɗanyun kaya. Wani wuri yana sai waɗansu suka zo suka hana mushi, aka kore shi. Sai da an kore shi, ya diba sama, ya diba ƙasa, ya ga bai ga abin da zai yi ba, ya ce to da waga rayuwa gwamma ma shi kashe kanshi.
Ya bar duniya.
Sai ya ta biɗo mai essence, Ya zo ya zuba ga jikin shi.
Essence.
Amma kamin ya yi, sai da ya sanar da mutane abin da ya sa zai yi, saboda ko ya mutu ka askashi mutuwar banza, mutane su gane mutuwar da ya mutuwa ce ta kokowa. In ba ka iya komi zuwa ga wani umuwan, zuwa ga kanka kana iya kai. Sai ya ɗauki niyyar cewa zai kashe kanshi akan wagga irin mugun jagorancin da ake da walakancin da ake gwada ma talaka da talakawa a cikin ƙasa a wannan lokacin. Yanzu da ya zuba ma kanshi mai essence, ya ƙone kanshi, mutane sai suka ɗauka. Allah ya sa lokacin nan.
Ko a kashe wuta ta mutu mu. To da ai faɗi wannan niyyar tashi, sai suka ƙirƙira takarda aka ta yi Conseil de sécurité. Kana jina? Conseil de sécurité aka ta, sai aka ce an ɗauki matakai.
Can Majalisar Ɗinkin Duniya.
Can Majalisar Ɗinkin Duniya aka ce an ba da izini a ɗauki matakai na hana ma jiragen Kadafi tashi, balle shi kai shi halbi waɗanga da ya ce zai na shi ta shi mamaye su.
A cikin ƙasar shi ma
A can sai suka ce za su ɗauka wannan mataki. Yanzu da aka ce za a ɗauka wannan mataki, kenan jirage ba za su tashi ba, da ka tashi sai ana iya buge ka. Suna da kayan da suke iya wannan. Sai Turawan Faransa su suka, ita Faransa ita ta sa wannan shawara. Yanzu da an ka ce an ba su izinin, sai suka zo suka wuce gona da iri. Dama shi Sarkozy gurin shi akwai su ƙasa ƙasa da wata manufa, ba wai wanga abin ne yake burge su ba, su Kadafin ne da kanshi yake damu su. A ƙaza su yi su mirɗe mashi wuya, su ƙare da shi, a ƙare da jagorancin da yake yi yadda yake yin shi. Suka zo suka aka yi ko ƙarshen ta kowa ya ga abin yadda ya ƙare, yadda zance ya ƙare. Kuma na faɗa maka lokacin da an kai wannan abubuwa, an yi wani taro le 26 mai a can France, Davos, wanda an kai taro na ƙasashe 20 masu hannu da shuni, G20 aka ce ma taron. A wannan taron da aka yi, an gayyaci sabin mutane da aka zaɓa, sabin shugabannin Afirka, sabin shiga, cewa da Alpha Conde na Guinea Conakry da Muhammadu Isufu na Niger, shi ma an gayyace shi a wannan taro.
Lokacin suna sabin zuwa.
Suna sabon zuwa, ai shi il est venu le 7 avril ko ya zo le 7 avril 2011 ko ai an kai wanga taro le 26 mai 2011. To wannan taron da aka yi, da aka sai suka gayyace su can, da aka ba su magana na zancen abin da ake nan ana yi, su guye su waɗannan mutane bisa ga abin da ya shahi ƙasar Libya da abin da ya faru da ya Tunisia da abin nan da me aka mishi da Egypt. To yaya suke ganin tahiyar abin da zai ci gaba? To sai cikin wannan magana an kawo labarin cewa shi Mahmud Isu ya ɗauki magana ya kwatanta wannan niyyar cewa za su ƙariya da Kadafi zai iya haddasa fitina da rikicin da zai sa Libya ta koma kamar ƙasar Somali, wadda lokacin da Siad Barre na can ƙasar Somali an ka samu an ka tadda mashi rikici da 'yan wannan Shebab ɗin nan, don ka samu rikici. Yanzu har yanzu ƙasar ba ta warke ba, har yanzu ɓangare ɓangare ne ke ikon ƙasar. To kaga shine ya ce yake ma ai Libi gudu, in wannan abun ya samu, ƙasar Libya za ta dagargaja ta koma wata iri, kuma mu kanmu da muke ƙasashen makwabta za mu iya samun matsala in wannan abun ya tabbata. To shine ana cikin wannan, yana cikin wannan magana, Bazoum Muhammad da yake ministan in cikin ƙasar waje lokacin nan ya kawo bayanin cewa da yana tsakan wannan magana, wangana ma angaje angaje, Obama ya tashi da angaje ce ai wannan niyyar da suka ɗauka sai sun ƙare ta, we will finish the job, aikin da muka fara nan sai mun kare shi. Kenan sai an kare shi, shine cewa sai sun kai inda sun gurfanar da ikon Kadafi, ko ma ƙarshen ta ma a kare da Kadafi din gaba ga wannan lokacin ba suna wannan zancen, ka fahimta? To yanzu bayan an yi haka nan ne ai tahiya ta ci gaba, tahiya ta ci gaba, ana kwani tashi kwani tashi, abun na ta karfafawa, yana wuce gona da iri. Sai suka ce to yanzu kyawunta su ɗauki matakai a yi ƙirƙira wani kwamiti da ake ce ma CNT, kwamiti na transition na ƙwanƙwariya na ƙasar Libya, wanda za a sa shi kamar kambacin gwamnatin Kadafi. A ce yanzu duka duka yanzu ya kamata a samu haɗin kai, a samu ƙasashe wanda za su ba da haɗin kai da yarda da shi, musamman ƙasashen Afirka.
Su yarda da wannan kwamiti.
Su yarda da wannan kwamiti, shine c'est le CNT, c'est l'unique autorité légitime représentant le peuple libyen. Kashi ba wanda kowa bai san shi ba, yan comité sans visage ba, amma san en réalité wa ke composer shi ba, da wa da wa ke ciki.
Kuma inda ba san da sa gaba ba.
Kawai kuma kawai ba san inda ya sa gaba ba, su ne suka tsara mashi gaban da zai bi.
Su Turawan.
Su Turawa, musamman Sarkozy. Sannan Sarkozy shi ya gayyace su sun ka taho nan Elysee a Faransa an kai wannan tsarin. Yanzu da an kai wannan tsari, da an ka tambayi kasashenmu su ba da haɗin kai na cewa sun yarda da shi, an ka tambayi ATT, aka tambayi Niger, aka tambayi Burkina, aka tambayi sauran ƙasashe. Sauran ƙasashe na Afirka suka ce su suna ils s'alignent sur la La résolution de l'Union africaine. Sannan Jean Ping ne yake su président ɗin commission. Yace sai sauran ƙasashe suka ce su ba su hitowa su ce ba su yarda ko su ce za su kama ma Kadafi, amma ba su yarda abin da ake ba. Kowa ya sa ido yana kallo sun da sun ka zama 'yan kallo.
Sun zama
Su ko waɗanda suka wuce kallo, aka ce yanzu sun aka su ce sun ma ba da haɗin kai ga goyon bayan wannan kwamiti ɗin. Lokacin nan ne shi Kadafi yana nan yana dibin mutane za su tausa mishi, musamman 'yan Afirkawa za su kama mashi su magana su kwatanta rashin yarda. Na farko an ka samu president ɗin na Senegal, Abdullahi Wade, da ya tashi ya tafi Benghazi, ya tafi Benghazi, ya ce ya zo ya kama wa mutanen Benghazi, abinda Kadafi yake bai kamata ba. Kenan shi wanga shi Abdullahi Wade da yawan nan munafici da wannan zalunci da wannan ha'incin da ya yi, bayan wannan ne kane ya zo ya ƙarfafa waɗannan ra'ayin na CNT. Sannan suka ce to za a ƙirƙira wannan CNT. Sai aka ce to yanzu ana son sauran ƙasashe su ba da haɗin kai. Na farko wanda ya fara ba da haɗin kai shine Blaise.
Na Burkina.
Blaise na Burkina shine ya ce ya ba da haɗin kai. Daga can ne ya zo da umarnin Sarkozy, ya zo nan Niger, ya aiko Jibril Basole. Jibril Basole, sannan General Jibril Basole gendarme ne na ƙasar Burkina, aka aiko shi ya zo nan ga ya zo Niger don ya ce ma gwamnatin Niger ga abin da Sarkozy ya ce a faɗa musu.
Ga tsarin da aka yi.
Kuma ga abin da ake son su yi. Da ya zo ran Mercredi ya zaka ya kwannan ya yi da faɗa musu, ran jeudi ya bada bai. Kamin shi bada bai, su Muhammadu Isu shine président, directeur de cabinet shi Masaudu ne, di chef de ministre des Affaires étrangères Bazoum. To su ne kuma suke ɗaukar kansu kamar abin da ya shahi ikon ƙasar Nijar ga wannan lokaci, su ne Allantarki wannan uku ɗin. Kai hatta da prime minister Birji yana prime minister bai san abin da suka kulla ba. Ministre de la Justice et porte-parole du gouvernement Moro Amadou shi ne ministre de la Justice, porte-parole du gouvernement, shi ma sai da ya ji labari kamar kowa ga rediyo, ga télé, Bazoum ya taho ya ce Niger ta ba da haɗin kai da yarda da cewa ta yarda da wannan, me ake ce mashi, wannan kwamiti na ƙwarya na CNT wanda an kasa. Shi Bazoum ya faɗe shi le vendredi 20 août 2011. Ku riƙe, ku rubuta, ku bancika kuma. Ka fahimta? Yanzu da suka haka nan, shi président ɗin Mali ana son shi yarda, ya ce bai yarda. Ya ce shi irin abin da Kadafi ya yi ma ƙasar Mali, ya yi masu Libi, abin da ta yi ma Mali, bai yi wa Mali ta kwaye ma Libi baya don saboda yau akwai su da matsala. Ya hana kanshi ƙin yarda. Da ya bai yarda in nan ba, to sai abin ya ba Sarkozy takaici da haushi. Suka ce sai ya ɗauki matakai na cewa ga mu mu uku ne, ƙasa ga uku, da Niger da Burkina da Mali. Su ne ake kwante bisan su, in sun ba da haɗin kai abin yayi. To sai Niger ta ba da haɗin kai, Burkina ta ba da haɗin kai, Mali sai ta kiya. Yanzu da Mali ta kiya lokacin nan, sannan ne suka ƙirƙira minahicin da ya kamata a yi ma a ƙirƙira mashi shi wanga Amadu Toumani Touré. Aka fara, aka shi aka kawo wani jirgi cikin, aka ce ai dan sai da ƙwaya ne, haɗin kai gare shi da ɗan sai da ƙwaya kaza kaza, duk dai dan a rikita abun, a huda, a bata mai suna. Ya aji da hankalin shi, dama sai yan général kan bai bi su ba. Sun ka zo ana nan cikin wannan ne, yanzu sai suka ce yanzu daga wannan lokacin, tunda bai yi wa da suka so ba, sai aka ce to yanzu kuma Kadafin nan ba iya a same shi in waɗannan da ake waye da shi da yawancin su duka abin nan ƴan Mali ne da suka yi zama can, ce sont des Touareg maliens, wanda da kamun su fita daga Mali su koma can sun yi kokowa na nan gadan lezane tun kai ma in ce ma tun Modibo Keita suna kwatanta su sun suka a raba ɓangaren nan, abinda Turawa ba su samu su kai na OACRS, wani Organisation Commune des Régions Sahariennes, da suka so a yi wani sabon tsari da za a gunta cikin ƙasashenmu, sai suka ce ya kamata su ce Azawad da suna son a yi masu république indépendante. To sai suka zazafa su, aka ce waɗannan suna adda wannan guri kenan, aka ai négocier su, in suka hita bayan Kadafi ana iya samun Kadafi da gaugawa.
Shigen yadda aka so a yi a Najeriya a ƙasa, ita ma shi aka kai shi Mali.
Sai aka ce to yanzu za a ba su da su taho, Su hito bayan Kadafi, su zo za a taimaka musu su zo su samu ɓangaren Mali inda suke son a maida Azawad. Wannan ɓangaren nan da suke son a ba su dama su kafa tasu daula ta Azawad, to su zo su Faranshi za su kama musu na ai haka. To yanzu da an kai haka nan en septembre, ba na maka ce maka Niger 20 août an kai ba. To en septembre ne aka tai aka kirkira na mutane su ko aka tai aka tara su, aka ce to za su kafa gungu da aka ce ma MNLA, Mouvement National pour la Libération de l'Azawad. Mouvement National pour la Libération de la MNLA. Can aka kirkira shi Faranshi tare da su wajen Sarkozy. Yanzu da an kai wannan tsarin nasu, yanzu sai aka shiga nemo yadda za a yi, tun da sun kwaye ma Kadafi baya kenan. En septembre, fin septembre, début octobre, shikenan yanzu Kadafi ya zaman to bai da yawan mutane baya gare shi, waɗancan sun rage ƙarfi, shikenan sai suka ɗauki niyya. Ai Faranshi ce, DGSE française, ina faɗi ba yau ba, tun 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 da an kai wannan abu nake faɗi. DGSE française su ne suka yi dubarun da suka gano inda Kadafi yake, saboda Faranshi, motar da Kadafi yake cikinta, Faranshi ta saida mai ita. GPS inda a cikin wannan mota shi suka yi aiki da shi, suka gano inda Kadafi yake, duk inda yake kenan suna ganin shi.
Inda ya shiga Suna biye shi, suna biye shi.
Su suka gane shi, suka gano shi, suka faɗi inda yake, kuma suka kama aka abin shi, suka ce ai mutanen can ne yan tawayen Libi a lokacin sefo. Yanzu da an kai haka nan, sun ka samu wannan, sun kirkira waɗanda sai suka aka aiwata, sai aka kashe Kadafi le 20 août, le 20 octobre 2011. Kan ke wannan date ita ma, le 20 octobre 2011, ranar ne aka kashe Kadafi. Yanzu da aka kashe Kadafi le 20 octobre kenan, yanzu da c'est la débandade totale, babu zancen Kadafi, babu zancen ikon Kadafi. Da shi kenan yanzu sai mutane kowa ɗiba ma kanka, débandade ko ina. Dama kuma ƙasar Libya ai ta sa arziki mai yawa na sayan kayan Kayan yaƙi ko ina ko ina, suna da kayan yaƙi iri iri.
Kayan yaƙi. Rumbuna na
Wanda gare su. Yanzu da shi kenan sai mutane suka fara ɗaukowa, kowa shi kwaso.
Kowa ya kwashe abin shi yake so.
Sai wanda su ɗauka nan shine, wanda su ɗauka nan shine, wanda su ɗauka nan shine. Su kuma waɗanda da za su zowa, da za a kawo wa Mali da niyyar su zo su musguna ma Mali, su musguna ma ATT, su kafa cewa za su kafa daular tasu, su ko an kai hanyar da suka zaka.
Da kayan su masu
Suka zaka, sauran sun zo da sauran kaya, kuma kayan wanda suka aiki da su yawanci duka wanda ma Faransa ce gaba ɗaya ta kawo su, ita ta yi musu deposit su. Ai Faransa ta yi kan bindigogi can cikin ƙasar Libya, tunda ai sai da an ka zo da troupe au sol na Faranshi da na sauran ƙasashe na OTAN wanda suka zo da suna an kai yaƙin cin Kadafi. Ai ba hakan na ba waɗanda 'yan tawaye na suka ci Kadafi ba, su ne Turawan nan suka zo suka ci Kadafi lokacin.
Amma ire-iren waɗanga abubuwan da Faransa take yi, idan kuma aka tsaya aka yi nazarce, sai aka kama akwai wasa da hankalin musamman da 'yan Afirka, sai ce tana kamawa shugabannin ko ce ƙasashen Afirka da a yaƙi ta'addanci. Amma kuma aka ɗauko tarihi yadda abu suke ta yi.
Ba gashi kana gani ba, yanzu ba gashi kana gani ba.
Ka ce kana ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, kuma ka ce za ka kama kuma a yaƙi.
To ka gani dai, yanzu dai ka ga wanga zance yadda yake, shine yasa ka gani ko mu da in ƙara jaddada mu mutane dan mu fahimci ta yadda muke ciki. Yanzu ka gani suka ce haka nan ne, kaga daga wannan din sai ya zama to ils ont même violé la résolution du Conseil de sécurité wanda aka ce exclusion aérienne ne, c'est-à-dire que babu yaƙi troupe au sol. Sai ko suka kawo yaƙi troupe au sol, an kai ida duk an kai. Yanzu kaga dai abin nan Kadafi ya mutu, kuma ƙasar Libya ta wace ko. To yanzu da ta wace, yanzu da an ka bangazo nan ga sai aka ce za a zo ana haddasa rikici nan abin. To sannan ne suka zaka wajen November, na November da December, so annan aka zo aka ba su hanyar su zo su fara yaƙi da Mali da sauran abin nan hukumomi na Mali can wajen Tessalit da can saman nan. Ka gane ko? Yanzu suna nan suna ta yaƙi da sauran har Mali abin ya ƙici ya ƙicen ya ƙi gaba ba, sun kasa yi gaba su ɗai. Yanzu sai Faranshi ta ƙirƙira dabara cewa ai in ana son su ci galba, sai an ɗauki matakan yadda za a yi a dagargaza tahiyar nan ta Mali, can gwamnatin Mali. An ka zo an ka shirya, sai an ka tsara kudeta. A lokacin shi ATT, Amadu Tumani Ture, yana ya mandat ɗin shi ya ƙare, yana nan yana shirya zaɓe wanda da gare shi ya ƙare mandat, babu ba shi ba iko kuma. Le 29 avril za a yin zaɓe. An ka taho an kai kudeta le 22 mars. An ka je an ka ɗauko wani Sanogo, Amadu Aya Sanogo mushan lakol ne na wanda ka koya angale cikin abun Kati. Shi ne aka ɗauko aka ce shi aka sa gaba. Ya shiga gaba. Sannan Muhammadu Isu namu shi ke shina président, Ouattara ya an sa shi président ɗin CEDEAO a lokacin. Shi an ka sa président ɗin CEDEAO. Don ka sun ka zo sun ka kwatanta aye duka bai kamata ba, wanga abun duk ya kamata a CEDEAO ɗin nan ta ɗauki matakai a hana musu, a ce ba a yarda da kudeta inda aka yi ba. Me kamin a yi wannan, yo ai ko da an kai kudeta kwana 3, kwana 3 cikin 72 heures, 'yan Tessalit, wanga 'yan MNLA sun bankaɗo. Kuma waɗanga 'yan Ansar Dine su ma sun sabko daga Libi, daga wajen côté ɗin Algeria. Waɗanga da annan wajen Mujawo da a cikin Mauritania su ma sun sabko, sai an kai jonction. Waɗanga suka ɗauki wajen Tombouctou, waɗanga suka zo suka sabko kai ƙarshen ta har Mopti har Gawo. Sai ga Gawo ƙarƙashin mamaye wannan. To kamin Gawon ta zaka, ai Faranshi su suna aiki da sozawan Mali ko? Faranshin nan ita ce take ba da mugun labari na minahici na ƙarya.
Alhali tana iya taimaka a tare.
Yo, ta ina take tun da ita abin da take so a yi ne a dagargaza Mali din, a watsar da Mali. Shine take so a wannan lokaci. Sai sun ka zo sun kai wannan, shi an muharin na ce maka akwai wani ana ce mishi Colonel Gamu. Wanga da yake yanzu shine le général Gamu ke gouverneur din région din Kidal na yanzu. Da sun kai wannan lokacin da waɗancan sun ka bankaɗo, ga Tessalit, waɗancan sun sabko, waɗanda 'yan Ansar Dine sun shigo, waɗanda 'yan Mujawo sun zo, kenan waɗanga in suka ce za su komowa su nemo su hanyar su yo Bamako, ba su iya kawo.
Ba su iya shigo.
Don ku dole sun ka bankaɗo cikin Niger, shi an muharin zo wasu nan Yamai. Kowa ya sani lokacin sun kai zama nan Yamai, nan bayan ruwa an ka kai su, an ka aje su, sun kai su 500 da suka zaka. Sannan yaron nan guda, wanga Sadio Kamara, yana tare da Colonel Gamu cikin Cikin tawagar shi yake tare da su an ka zaka nan.
Cikin tawagar shi.
Su ko waɗancan su Assimi Goïta suna can cikin Mali, su sun samu sun ja baya, sun samu sun yi baya can. Yanzu lokacin da an kai wannan, an ka zo an kai minahicin su, suka ce ai ala dole ko ana yarda ma a kori waɗanga 'yan CEDEAO ɗin, waɗanga su sa a kori su Aya Sanogo, a mai da gwamnati, ba a yarda gwamnatin ATT ya ci gaba. Tunda ba a yi da zaɓe ba, a yi zaɓe ba. Kenan daga malaman shi ne ya kamata yi. Sai aka ce a no, no. Yanzu shi wajibi ne ya yi démissionner.
Ya yi murabus.
Ya yi murabus, a sa wanda ya kamata ya cancanta ya zo in ya yi murabus, shine président assembly, shine a wannan Jakunda wannan. Yanzu Jakunda, en tant que président de l'Assemblée, sai an ka sa shi ya zan intérimaire, président intérimaire wanda ya kamata ƙarƙashin shi a shirya zaɓe, tun da shi an tilasta ma ATT ya yi murabus, a kuma an ka tilasta mashi ya hutar da ƙasar. Sannan ne an ka sa shi ya yi wannan sinyan murabus, kuma ya tahi, aka kore shi, ya tahi abun nan Senegal. Ya shi an muharin zuwan shi zaman shi Senegal, shi ATT. Saboda burin Sarkozy ya yi humilier shi, ya kwatanta tun da bai ji, to sai ya ga ho. Sai suka kwatanta, ya ga kamar hakan ne ya kamata a mishi. Yanzu da bayan ya tahi, Sanogo ya kama, wanga, wannan Jakunda ya kama. Yanzu sai su waɗancan su Sanogo ɗin aka yi, aka sa su su ga murabus, suka fasa kuditan da suka yi, an kai changement. Yanzu aka ɗauki période in transition, wadda yanzu abin da kin giga transition ba magana sozawan da suka zo sun kai ba. Ai ka san an yi wannan rikici ko, wanda har da béret rouge ɗinsu da sauransu an kai rikici yadda da haka ta jima mutane da yawa ko. Mutane suka fito kuma suka tashi an kai zabuba nan cikin Bamako lokacin nan. Yanzu da wannan abin ya ƙare, yanzu kokowa ce za a yi a tunkari waɗanga 'yan ta'adda da suka shigo gari. Musamman wanda suka zo suka mamaye gari suka ce za su sa abun daula ta addinin Islama. Cewa da sun mai da kansu jihadist. Suka zo suka ɗauki ƙasa wurare da dama suka fara sa tsarin jagoranci irin nasu. Ka fahimta? To, yanzu da wannan abin ya faru, kenan yanzu ne ya kamata a ga yanzu a za a yi a taimaka ma Mali, tunda ATT da an kore shi, a taimaka ma Mali ta ciwo kan wanga abin da ya faru. Yanzu shikenan sai aka ce to yanzu abin da ya kamata a yi MINUSMA. Waɗanda su Majalisar Ɗinkin Duniya Kawar wannan gungu wanda zai ba da dama da shi ai wannan yaƙin a taimaka ma Mali, gwamnatin Mali ya ciyo kan abin da 'yan ta'adda suka mamaye. To yanzu da an ka fara wannan démarche, kamin a kawo wannan MINUSMA ɗin, su ma can wajen su ɓangaren Faransa suna nan suna kirkira nasu dabaru ya za su yi su ma su yi tsarin su wanda gaba su dama su zo su ma su shiga cikin hanyar mallakar ƙasar, don burin da suke da niyya na a kawo wannan MNLA su mamaye wannan ɓangare domin a aiwatar da cewa an kawo wannan daula ta Azawad su tabbata. Kana ji na da kyau? Yanzu da an kai haka nan, sai bayan sun shirya shikenan, yanzu sai aka ce ai ga a nan daga wajen Timbuktu an sabko za ana daga Kona, ga sunan sun tashi. To dama cikin 'yan Ansar Dine da 'yan Mujao, yawancin su duka 'yan ta'addar da ita Faransa ta kirkira ne à travers wannan 'yan leƙon asirin su DGSE française, Mujao, Lacon, yawancin su duka mutanen da Faransa ta kirkira su ne akan 'yan ta'adda na yankin Mauritania, da waɗanda da suke Ansar Dine da suke tare da Iyad Ag Ghali. Iyad Ag Ghali shi ma yana tare da hannun Faransa cikin su. Ka fahimta? To yanzu sai suka ce to yanzu su yi kamar za suna Kona, da Kona su ce za suna Bamako. Ai sai an kai buɗe mutane, sai aka ce a ai ga sunan za suna wane ne kaza, in ba a ɗauki matakai ba za su wuce Kona su kai har Bamako. Har ta kai kana jin ma nan ga mutanen mu dan tsananin tsoro suka ce a ai in sun wuce Bamako ma yalla su kawo Wagadugu, da Wagadugu su kanye mai. Kuna tune da irin maganar da shugaban ƙasar mu yayi na wannan lokaci, Muhammadu Isu, kuma da shi ministan na cikin gida na ƙasashen waje a wannan lokacin, suka kwatanta kamar in ba a yarda an ka ba da haɗin kai ba an ka kama, to suna iya su kawo. To sannan ne Faransa ta ƙirƙira abin da aka ce ma Opération Serval. Opération Serval, dama Serval wani abin nan, wata dabba ce wadda adda halin minahici, Serval. Donc in kana suna sa opération su, duk in suka sa wani épervier, wani kaza, wani duk minahici. Donc yanzu aka ce Opération Serval. To Opération Serval, cikin rubuta takardar da an ka ce Jakunda sa hannu gare ta, ambassadeur na horon shi da an Mali su suka ƙirƙire wannan takarda, suka rubuta takarda suka ce Mali ce ga abin da take son a taimaka mata.
Shi kawai ya sa hannu shi shugaban.
Shi an kai haka nan suka ce suna son a yi musu taimakon da sama, tun da ba su da jirage, ba su da wane ne, amma in aka kama musu da jirage suna iya yaƙi da waɗannan mutane. Wani ta tsaya nan, sai suka ce a'a, ai su Opération Serval sai an ka troupe au sol. Sai ga mutum 4,000 an kwaso su, an kaso za na Légion française, aka ce su zo, su ne za su zawa da su za a yi. Da suka shigo, effectivement, tun da an hana, an yi libérer Tombouctou, an yi libérer Mopti, an yi libérer kaza, sai mutane sun kai kamar alheri ne ga Mali, har mutane yan Mali na jin daɗi, ana sakin jiki, ana cewa ai François Hollande ya jajirce, ya nuna mazakuta, ya nuna son al'umma, ya nuna son ƙasar Mali. Kenan kamar ma sun biya bashin da sun ka ɗauka na zamanin da an ka ɗauki uwayenmu, uwayensu na can Mali, an ka da su yaƙin na farko da yaƙi na biyu na duniya, wanda an ka mamaye Faranshi, mutanenmu suka tai suka kama, an kai yaƙi dan a ceto Faranshi.
Sun biya bashi.
Yanzu da an kai haka nan, da farin da suka yi wannan déclaration zo François Hollande can Mali, ai ba su san abin da a ƙasa ba. Suna nan cikin tsammanin za a yi kokowa ne har a koye su gaba ɗaya kaf. Sai da an ka wuce Mopti, aka je Anefis, ana zancen a tahi Kidal, a kai can hari wajen Kidal, a koye su da Kidal. Sai waran shi Opération Serval suka ce a'a, ku sozawa na Mali fama, ku dakanta, ku zan dan nan bakin aikin ku da nan ne za ku tsaya. Yanzu abin da za mu yi, mu waɗanda 'yan MNLA da su waɗancan suka samu rikici tsakaninsu da Ansar Dine da Mujao, suka samu rikici tsakaninsu da 'yan MNLA, sai sun goye su. Sai MNLA suka bar wurin, suka koma Burkina. Can Burkina suka zama tare da Blaise a wannan lokacin. Yanzu da suka je can, sai aka ce to yanzu tun da an samu renfort, Wanda za a iya kora waɗanga jihadist wanda ba su gane ma juna. To yanzu su zaka su za a maida nan Kidal, da su ne za a ci gaba da kokowa libérer ɗin sauran ƙasar. Kuma sai suka ce suna gayyatar 'yan Chadi, don sun ga yarda da 'yan Mali, sai suka ce ma Idris Deby ya aiko musu mutane wajen mutum 2,000, sozawa 2,000 na Chadi. Nan suka biyo suka wuce suka tai can, suka je can don su kama musu a wannan aikin. Ka gane ko? To yanzu da an kai haka nan kenan, Faransa ta hana Mali a hidda ta ko, tunda su burin su alƙawalin da sun kai na a raba ƙasar, a ƙirƙira daula ta Azawad, shina nan ƙarƙashin tunaninsu. Sahila dan plan. Ka gane ko? Yanzu ana nan 2014, 2015, yanzu 2015 ma ne tusa ne cikin Holland. An ka tai an kai wani abin da ake ce ma Accord d'Alger. Aka je aka ce a tai Algeria, a je can Algeria a ga da za a yi a sasanta tsakanin ɓangaren Azawad, ɗan MNLA da sauransu, da kuma gwamnatin Mali. Sannan an yi zaɓe, in kuna tunan an yi zaɓe, an sa IBK. IBK ya shiga sabon, shine sabon shugaban ƙasa. Yanzu da IBK, gwamnatin IBK ya zo, shine ta aka ce ta yi magana da su, sun ka ta yi can an ka cilasa musu su yarda ke ɓangaren nan ya zan ƙarƙashin Azawad, Coordination du Mouvement Armé de l'Azawad. Su ne za su kula da wannan, za a ba su autonomie, cin gashin kansu, ƙarƙashin wannan niyya tasu na gobe su ce ma sun ba da, sun ci independence. To wannan lokacin wakilinmu na Niger da yake tsohon abokinsu ne, tare da su yake, na faɗi shi ko wancan satin, tare da 'yan Azawad yake, abokan shi ne, kamar da kullum yake faɗi, ce sont ses alliés, ce sont ses amis, ce sont ses camarades. Shi ne kuma aka aika da sunan Niger domin ya kawo gudunmawar shawara na ganin yadda za a yi a sasanta, a ce tsakanin Mali da Niger da su waɗanda an daidaita. Sai suka je ba da haɗin kai cewa Niger ta ba da, ta amince na a ce za a yin autonomie. Ai shi ne yasa Accord d'Alger inda masu hankali 'yan Mali sun ka gane zalunci ne, akwai dala a ƙarshen ƙadago, sai suka ce ba su yarda su wannan aiki da shi.
Yanzu President, duka waɗanga batutuwan, me yasa da yake ita Faransa ɗin tana son ta kama ma ƙasashen na Afirka, musamman na Sahel, a yaƙi ta'addanci, waɗanda wasu shugabannin ma a baya sun sha faɗi, sun ce ba su buƙatar sojojin Faransa a cikin ƙasashen su, amma suna buƙatar kayan aiki da kuma horo. Me yasa ita Faransa ɗin ba ta ɗauki waɗannan hanyoyin ba, ta fi gane ta kawo
Yo, saboda nata buri bana.
Ta jibge cikin ƙasashen?
Saboda nata guri da nata niyya. Ai ita Faransa abinda take so ta samu gwamnatin amsa shata. Kamar yanzu wannan ɓangare Amsa shata, wanda ɓangare wannan ɓangare ne mai arziki mai yawa, wanda in sun san su suka kafa, suka taimaka an kawo daula ta Azawad kenan, wannan ɓangare arzikin da ke da kai, ba sai abin da Faransa ta faɗi ba, ba sai abin da ta ce ba.
Abin da ta ce.
Ai dan shi suke neman su samu da palefrenier comme ça a aza su, su ne suke jagoranci. Dan shi an suka wannan kokowa da cewa ai sun ba da haɗin kai su ai Azawad, ba su yarda a ce a komo a mamaye ƙasa gaba ɗaya ta koma ƙarƙashin jagorancin gwamnatin Mali normal ba. Ka gane ko? To wannan burin ne na Faransa, shi ne yasa take da wannan attitude. Yanzu da an kai haka nan, dan in kare magana, suka zo suka yi, an ka zo an ka kawo wannan, an ka hana masu zuwa Kidal. Yanzu cikin wannan Accord d'Alger ne an ka ba da damar cewa suna da incin su yi jagoranci wajen su har su kafa drapeau ɗinsu. Drapeau gare su 'yan Azawad.
Wato tuta.
Eh, suna da tutar ƙasa wanda suka yi tutar ɓangare nasu, gasu kuma taro suka yi dole si avril, duk ranar 6 ga watan April in ya zaka taro suke yi, su zo su yi. Kuma taron nan in za su yi shi, abun baƙin ciki, akwai 'yan Opération Serval nan, in ce Opération Barkhane, parce que Serval ta koma Barkhane an ta. Saboda Faransa da take da mugun niyyarta, sai ta ga zama ɗaya Mali bai ishe ta ba, ya kamata ta mamaye Sahel ɗin gaba ɗaya, da Mauritania da Mali da Niger da Burkina Faso da abin nan da Chadi. Shi Amurhawa sun kai dubarun cewa ya kamata a yi wani tsari da aka ce ma G5 Sahel. Wannan G5 Sahel ne kenan ya ba su dama Barkhane Wannan tsarin nasu zai ba su damar kenan nuna kamar su ne za su kawo mana gudunmawar taimako na yaƙi da ta'addanci a ƙarshen na wani yanki. Kuma alhali ko kowa ya san da zalunci ne, ha'inci ne, yaudara ce, makirci ne. Faransa ba ta da niyyar yi muna taimakon albarka. Abinda take da niyyar yi, zaluncin ta cuce mu, zaluncin ta yaudare mu, zaluncin ta zo ta mallake wurin. Yanzu Allah da ikon shi yasa suka zaka Barkhane din, sai da kaga sai da an yi kai wajen shekara 9. Abincin abin su haddasa rikici ya gada, sannan wanda ya ja wajen Tasalit ne da wajen cikin, amma suka zo suka fara haddasa terrorism din ya fara shiga, har suka gama fara gama mutane a ce ai wanga ɓangare ne game da su. Kana tunan cikin Mali aka gama Les Dogon da su da Hillani ko aka gama sauran, ana ta rikici, ana ta mai da abin kamar Hada kabilanci, ka gane ko?
kabilanci.
Saboda su wannan ne ga gyara su. In duk suna raba kanun mutane, suna sa mutane su rabu cikin hankalin jahanci ko bangaranci ko kabilanci, to kaga kenan su daɗi suke shi. Tunda kenan in kuna nan kuna cin kanku, kamin ku ƙare cin kanku, su gure su sun ci mashi. Ai kana ganin abin kayan da suka zaka nan ga da su, wannan suna can sun zo da su taimako, kayan nan ba na komai, na gina ne, na gina arzikin ƙasa.
Jirgin dankaro da wani
Da jirgin dankaro da abubuwa da dama dai wanda suka kawo wannan. Ai ka san ba na aikin yaƙin ta'addanci ba ne, aiki ne na wata manufa da wata niyya. Nan ga in suka kawo nan ƙasa ga, in suka sauko da kayan su, suka zo suka jibge mana su nan ga mu nan da suka je ko tambayan mu su ba, sai da sosai ɗaya muka gansu, an ka ce a saboda au nom de l'urgence, au nom de kaza, an ka je nan suka zo suka aje kaya, suka kafa base ɗin su nan ganye mai babu wanda adda izini ya ta shiga abin da ake ciki. In dai ba ka tashi da cikin jirgi ba ka yi sama, sannan da kake gani akwai wani abin da a ciki wanda shi ma akwai tantuna da ba su bari ka gani a ƙasa, amma dai kana ganin lalle hilin mai yawa ne, kuma ga abin da suka suna yi. Ba in sun zo da kayan su nan ga ba ko duwan din ba ta da izinin ta buɗe kayan su, ba a iya buɗe container ɗin su a gami a ciki, ko da ba a amsa da haraji, ai ya kamata a sa abin da ya shigo. Amma duk da haka nan babu zancen a kula ma kayan su, abin da suka zo da shi cikin kwantanar, in sai su je su aje can su ga buɗe, in sun tashi kuma za su tahiya, in suka ɗarma kayan nan za su na su ta cikin ƙasa, su ta su ce za su cikin Mali da shi. To cikin wannan kwantanar Allah ɗaya san abin da ke ciki, tunda mu ba mu buɗe su ba, ka gane ko? To don abin da yasa nake faɗin wannan duka, saboda duk mutane su gane umul aba'is ɗin matsalolin inda suka famu. Yanzu da wannan matsalolin, kaga kenan Mali in ce ta zamanto kamar ita ce an ka fara neman a dagargaza ta.
Kamin a kai ga sauran.
Kamin a kawo gare mu, tunda ai mu dumin mu ne yasa sun ka kawo gare mu da tasu niyya. Ai da farin ba su hanyar su ka gare mu ba. Lokacin da ake magana Kidal, na ce maka Issoufou Mahamadou, president din Niger, sannan ya zan president din CEDEAO. Yana president din CEDEAO, sai ya buɗe baki ya ce wai ita statut ɗin Kidal ɗin ya kamata a faɗi mene matsayinta. To wannan tambayar da yi shi yasa a ƙasa ƙasa Faransa ta tsara yadda za a kawo ma Nijar hari, a sa Nijar cikin yaƙi. Sannan ne an ka zo an kai yaƙi, an kai attack ɗin Inates. Kuma bayan ina inda aka muna mutum 20, mutum da Chadi da Kamaru muke tare da ma Benin da ta an ka ta sa kanta. Ka fahimta? To yanzu cikin wannan hankalin ne sun ka zo sun kai wannan magana har ya kai su ko 'yan Boko Haram suka ce aha, wani har da kai Niger ma ke da ke. Sannan ne suka kawo mana hari en 2015, in kana tuni 2015, en février 2015 an kai ta attaque na farko wanda ya zo suka kashe mutane wajen mutum 100 da wani abu. Ka gane ku? To kenan abin da nake son mu riƙe nan duka dan mutane su gane, duka lokacin da an kai wannan rikita, CEDEAO a matsayinta na ƙungiya babu inda aka ji ta. Babu inda an ga inda CEDEAO ta kawo gudunmuwarta ko ta kawo kukanta ko damuwarta na cewa kuna nan kuna fuskantar ta'addanci ku 'yan Mali, kuna fuskantar kaza, wannan ku 'yan Niger, ga mu a matsayin mu na ƙungiyar CEDEAO ga irin taimakon da gudunmuwar da za mu iya mu kawo muku bisa.
Ta ɗan yunkuro kwanan
Allah wannan ɗan wani ga yunkuri na da baya bisa kuwa baya ga yaƙi.
Ta ba da miliyan 1.
Eh, kuwa baya ga yaƙi, me miliyan 1 kuwa baya ga yaƙi. Don kenan tun daga nan ne mutanen ka gane cewa ga ƙungiyar da an ga ce an kafa. C'est ça que les gens doivent retenir. An kafa wannan ƙungiya ta CEDEAO, kuma asalin a ƙirƙira kafa ta, shugaban ƙasar Mali Musa Traore da shugaban ƙasar Niger Seyni Kountché da shugaban ƙasar Burkina abin nan Togo Eyadema, da su ne an na hukun fara wannan shawarwari na a gani ya kamata a ƙirƙira wannan ƙungiya da za a ce masu yawa.
Togo.
Déjà tsakaninmu da sauran waɗancan ƙasashe ai muna da haɗin gwiwa da muke mu bakwai, da mu bakwai ne, babu Guinea Bissau ciki, ƙarƙashin UEMOA da CEDEAO. CEDEAO, c'est Commission économique d'Afrique de l'Ouest, wadda ake nan tsakaninmu, renon Faransa da muke ciki, sannan akwai Mauritania ciki. Sannan Mauritania ita ma tana aiki da kuɗi namu na sefa. Yanzu lokacin da Mauritania ta huta kuma Guinea Bissau ta shigo, sai abin ya koma daidai. Yanzu sai an kai train UEMOA le 10 janvier 1994, an kai wani manahicin ƙirƙirar wannan ƙungiya ta minahici, tunda UEMOA ƙungiyar minahici ce, ta zalunci ce, ta ha'inci ce, tun da radda an ka tsara ta ba amma ba ƙasashen mu damar su shirya ba. Ina tune Mamman Usman na shugaban ƙasa ya tafi Dakar wajen reunion ɗin abin nan, me ake ce ma abin nan, Air Afrique, wanga Air haɗin gwiwa na kamfani na Air Afrique wanda an namu. To an ka ta yi a ga yadda za a yi a taimaka mashi a tattala abin shi a tsari. Lokacin da an ka sa Yves Lambi ya kaɗin na ya zamanto shine sabon jagora. To sun yi ta wannan reunion ne Faransa ta aika wannan Godfrey, shi ya ta sai abin ga ministre de la coopération française. Suka ta can an kai daga maganganu, aka ce a yanzu ya kamata CEDEAO inan da UEMOA a gama su, sai ai UEMOA, Union économique et monétaire. Sai an kai un traité le 10 janvier 1994. Yanzu bayan an ce an ba da haɗin kai ko an jishi mutane sun ce sun yarda, tun da kamin a zo an yi wani mana aiki da sauran ƙasashe kamar Cote d'Ivoire da wani Cameroon da wani wane ne, duk an yi manahicin da su. Da aka ƙare wannan, shikenan sai aka ce ai le lendemain dévaluation za a yi. Shi an kai le 11 janvier 94 an kai dévaluation du franc CFA, tunda Faransa ita ce da franc CFA ita, sai ta ce za ta rage mashi ƙarfi. Hakan ne an kai. Da ta ce za ta dévaluation, mu ba mu da abinci ma, tunda mu le taux de surévaluation de la monnaie na Niger, mu namu il était à 25%, Côte d'Ivoire 75%. Aka zo aka ce ayi au nom de la solidarité entre les pays membres de l'UEMOA, aka ce ayi 50%. Kenan mu en faisant 50% an wuce gona da iri ga abin da ya shahi ita Cote d'Ivoire ta ci riba, tunda ita bata ma ta kai 75% na surévaluation, amma an ce ai 50%. Kenan har yanzu ma ita tana cikin abin da tana sama. To da aka ce ai devaluation, ai ita devaluation da ake yin ta, ribar ta in ana iya cin ribar ta in kamar kuna da abin da za ku sai da ne waje, abin da mutane za su zuwa da waje su ɗauka. To mu ƙasar mu ta Niger ƙasa ce wadda komi yawancin shi da waje muke so shi. Kenan in an kai ce an yi devaluation, matsalar da muke samu kenan, tun da komi sai mun biɗi kuɗin waje, devise, don mu je mu sayo shi, kenan mu za mu samun tsadar rayuwa ta haddasa a cikin ƙasar.
Kashi abin da sa tun le 12 janvier da muka samu wannan labari muka fara contester, muka fara kwatanta ba mu ji daɗin wannan ba. Et muna kwatanta, ba mu ɗaya ba, beaucoup de pays, mutane sun kwatanta wannan abin zalunci ne an kai da ha'inci, amma a shi zuwa. Ka gane ko? To yanzu kenan wannan abun da aka yi shine nake son mutane su gane. UEMOA ɗin nan da aka yi créer ɗinta, c'est une combinaison entre la CEDEAO et l'UEMOA, Union monétaire ouest-africaine, da Union économique, da Commission économique de l'Afrique de l'Ouest. Donc les deux ne an gama sai an kai UEMOA, Union économique et monétaire ouest-africaine, le 10 janvier 1994. Retenez ça. Donc kenan da aka yi haka nan muka ce mun yarda. Sai cikin traité da akwai abubuwa da yawa da an kai wanda ya zamanto masu unhwanin tahiyar mutane, wani droit d'établissement, libre circulation da sauran abubuwa da dama da an kai a gaba, waɗansu da aka ɗauka sous forme de traité, sous forme de trucs additionnels wanda aka yi, wanda ya kamata a ce a yau ɗin nan ya kamata a ga sun tabbata a ƙasa, mutane al'umma ƙasashen mu suna gani. Aka zo CEDEAO, na ce baka da an ƙirƙira CEDEAO, farkon ƙirƙira ta, an ƙirƙira ta da niyyar cewa a kawo tausayin gama ƙarfi da ƙarfi ne, a kama mu juna, mu fuskanci kasuwancinmu na tsakaninmu kuma da kasuwancinmu da sauran ƙasashen duniya, musamman zuwa ga arzikinmu da muke da, arzikinmu na ma'adanai da arzikinmu da muke nomawa, musamman ƙasashe kamar masu noman kakao da sauransu, da kuma ƙasashe masu ma'adanai kamar Nijar masu sai da wanda ake kwasa uranium ɗinsu ba tare da ma an ba da kuɗi ba. Ka fahimta? To yanzu da aka ce an ƙirƙira wannan, gurin ta kenan akwai matsala a daidaita, a daidaita, a gani, a kama ma juna, a gama ƙarfi, a yi wani abu. In akwai wani hira da za a yi ko wani négociation, a ce on a mis en place des commissions de négociation wanda capable de nous permettre de défendre les intérêts de nos pays membres. Mais c'est pas comme ça on fait. Ba haka ne ko an kai ba. Duk abin da ya kamata a yi, sai waɗanda su turawan suka kurɗo, sai suna kurɗuwa, suna kawo, suna caza su shawarar ba da gudunmawa. In suka ce za su shawarar ba da gudunmawa, ƙarƙashin wannan shawarar ba da gudunmawa akwai condition da suke sawa da reform inda suka ce sai an yi hakan. In ba haka nan an kai ba, ba za su ba da ba. Su ko waɗanda masu jagorancin tahiyyar suna dibin kamar ga kuɗi, kuɗi mana-mana, l'argent frais, ina za a tsaya jiran cewa les cotisations des pays membres da wani bi ba su ba da da sauran abubuwan da aka kirkira da abin bai tabbata ba. Sai suka ga kenan wato gwamnati su yarda da wannan shawarwarin wannan tura. Shi an muharin Union européenne ta zan un bailleur de fonds, disons un donateur et un bailleur de fonds de la CEDEAO et de l'UEMOA. Union européenne ta zan un bailleur de fonds na UEMOA da na CEDEAO. Donc kenan suna iya faɗin abin a zo a gani, su ke faɗin aji, har ma kai har da Union africaine. To kenan tun da mun yarda mun amshi kuɗin su kuma su kawo mana shawarwari, su ke ɗauko techniciens su zo su kawo su ce su ne muna conseiller.
Kenan dole ne duk da za su yi taro sai an ga wakilan su.
Yau ba su ne ga tsara komi ba, su ke daidaita komi, mu biya ne muke kamar shanu. Haka nan ne muke. Shi an muharin a 1991, radda an ka fara reform ta farko zuwa ga CEDEAO, da an ka ce yanzu ga démocratie ta zo, ya kamata a sa CEDEAO ta koma hankalin cilasa cikin tsarinta a sa siyasa. Ai da babu zancen siyasa, babu politique ciki, économie ne da social da culture. Me sai aka ce yanzu a fara sa siyasa. Har an ka zo aka ce kuma en 99, tun da an yi yaƙin da ka sani na Liberia da na Sierra Leone da sauransu, sai aka ce ma ya kamata a yi sa an CEDEAO ma ta kula da abin yaki. Shi amma an kai en 99, an kai wannan accord inda aka yi, aka sa abin sur le truc de la paix et les conflits.
Sha'anin tsaro da
Prévention des conflits. Suka zo daga nan aka ce CEDEAO ma za ta sa wani act, an kai shi. Bayan an yi wannan kuma aka ce a'a, ai démocratie ma ya kamata CEDEAO ta kula da démocratie. Duk ƙasar da ba a tsari na démocratie, jagoranci na démocratie, ya kamata a ɗauki matakai. An kai un protocole d'accord additionnel na le 2 na décembre 2001, wanda aka ce da gare shi yanzu duk inda za a yi tsarin zaɓe, tsarin kaza, tsarin kaza, sai CEDEAO ta sa bakinta, sai ta gama da ake. To daga nan ne ai sai suka janyo hankalin mu CEDEAO. To sai suka maida yanzu sai magabatan shugabanni suka maida CEDEAO ta koma da kamar syndicat mai garkuwar shugabanni. In akwai matsala, in shugaba na da matsala ƙasar shi, sai su ga kama mashi ya musguna ma talakan shi. In kuma shugaba na da matsala tsakanin su da su waɗanga mutane, sai a ɗauki matakai. Ba kowa na tuni ba. Nan Niger, al'umma ce ta Niger fa ta nuna cewa mu ne, kuma mu ba a samu dai a ɗaukar 'yan siyasa. Mu ne a matsayin mu na 'yan ƙasa muka ce ya cancanta Tunda mutane sun kawo kira de trouver un mécanisme qui permet au président Tandja de briguer un troisième mandat, ko kuma qui permet a yi jalalo. Yarda ba, ba su amince ba, suka tashi. To ba rashin amince shi ne ka matsala ba. Abin da ya kawo matsala ga tahiyar mu ya zama matsala ga su waɗanga da ke wanda ga tsokane tsokane suka yi jagorancin CEDEAO ɗin ƙasa ƙasa da UEMOA ɗin ƙasa ƙasa da CEDEAO da Union Africaine ɗin ƙasa ƙasa, cewa da Turawan Faransa da Turawan na.
Kenan shi a wancan lokacin Tandja bai da matsala da CEDEAO, da Turawan ne yake da matsala.
Turawa ne su ne suka sa ai unhwani da ita CEDEAO ɗin domin a ce a danne shi. Dan baka misali, da mutane suka fara kwatanta cewa tunda mun gano cewa yanzu wanan nan ya tashi da kwana. Ai farkon Tandja na iko, premier mandat, ai ce aka yi Tandja. No, ina nan ga faɗa maka ne, ka bi sannu sannu ka je. Ai wanda ga faɗa maka nan wanda ya san abin da yake faɗi ne yake kwatanta maka kenan, ka saurara. Lokacin da an kai wannan mandat na farko, kashi abin da mutane suke faɗi. Da mun ga zo nan 2005, bayan ya samu wa'adi na biyu, ba mu ne mun kai yaƙi ba na an ka ɗauki matakan neman arzikin ƙasa a tattalin shi domin a samu abin daga hana a koma cewa sai an yi TVA bisa kayan abinci, kayan masarufi. Ya ba da haɗin kai an kai ai daga wannan lokacin ne da ya ce ya amince da shawarwarin da mun gabata, aka ce to yanzu ya ɗauka mata a sake kundi na code minier, a sake kundi na code pétrolier, wanda gaba mu dama yanzu a canza salon tahiya, a yi diversification des partenaires, a yi tsare, a sake tsalon cewa ita da faranshi ta yi mana wani accord wanda da incin hulɗa da wani mutum wanda za mu aiki bisa kan wani abu, musamman ma'adanai, cewa da kaman uranium. In ba horon nan le 24 avril 1961. Ka gane ko? Yanzu mu da mun ka ce to ya cancanta wannan a rusar da su. Yanzu ai ba mulkin mallaka ne muke ba, mulkin cin gashin kanmu ne muke. Ya kamata a ce mu ne za mu zaɓen abokan hulɗar mu, kuma mu za mu zaɓen wanda ya kamata mu aiki da shi, kuma mu za mu zaɓen abin da muke son mu sarrafa mu samu arziki gare shi. Tunda Allah ya mallake mu da arziki, ya ba mu arziki mai yawa cikin faɗin ƙasar mu, ya za a yi a ce mu zan ƙasa amsa shata, mu zan ƙasar da ba ta da damar yin abin da take so? Kamar da kowa ya ji shugaba Bazoum yana kwatanta, ba mu da incin cewa muna son mu zan ƙasa mai cin gashin kanta, tunda ana biya muna, ana ba, sai in a biya muna ma albashi sai sun tai sun yi roƙo an ba da kuɗin albashi, ko hanyoyin da ake muna sai sun je sun yi roƙo a ba mu bashi na mu samu mu yi wata hanya. Ka dibi ƙasar ga da irin arzikin ta mallaka. Yanzu suka zo suka hana kansu a matsayinsu na jagorori, sai suka hana kansu yin abin da ya kamata su yi a matsayinsu na jagorori wanda za su iya nuna cewa za su kokowa cin gashin kansu, cin gashin kan ƙasa, wanda za a hulɗa da duk wanda za mu iya in mun hulɗa da shi, za zan hulɗa ta mutunci, ta dibin alherin da ke gare mu, cin cewa ganye-ganye kada samu ina samu, ko ba haka ba? Da mun kai wannan shawarwari a wannan lokaci, Tandja da ya yarda ya ba da haɗin kai.
Ba aka ɗauki matakan yin abin nan da aka yi da wannan mutanen ko yanzu sun abu. To yanzu ga mu kuma siyasa ta ƙare, mandat ya ƙare, an ka kawo mana waɗanda 'yan siyasa masu tsoro kenan a ne ta gaza ta yi. Shi an muharin muka yi shawarar cewa ya kamata a ɗauki matakan yin abin da muke ce ma refondation de la République. Ka gane ko? Muka zo muka kwatanta cewa su waɗansu waɗanda suka yi shawarar su na farko suna cewa su abin da suke so ai hanyar da za a yi Tanja ci gaba da iko ko da shekara 3 ne. Waɗansu sun yi shawarar cewa ai hanyar da Tanja zai iko ko da ya samu hanyar wani mandat na uku. Yanzu dokokin ƙasa na wannan lokaci ba su ba da dama a yi cewa da kundin tsarin mulki na wannan. Amma kundin tsarin mulki bai hana ba a yi sabon kundin tsarin mulki da za a kai wajen ƙasa, wajen al'umma, wajen jama'a. In jama'a sun ba da haɗin kai, sun yarda an yi referendum, jama'a sun ba da haɗin kai, sai a yi sabon aiki. In jama'a ba su yarda ba kuma, sai a tsaya bisa tsohon aikin da ake. Aka zo aka yi referendum, aka tsara yin referendum. Nan ne mutane suka ce ko alama ai wannan referendum kaza kaza ne, suka yi ta son ransu da menene, wanda a yau cikin su ba mai iya hitowa ga hili ya daga huska ya kawo wannan zancen abin da aka yi ce ƙarya ne, abin da aka yi ce a dai ba daidai, tunda mun kawo hujjoji iri iri wanda muka ba da, wanda a yau ɗin nan ba wanda ya kada su. Ka fahimta? To lokacin nan su kuma Turawa ai ba su son wannan abin da Tanja yake. Sai suka ce to wanga mutumin da yake da wanga niyya da wanga abu, zai yin abin da zai yi daga gaza ta yin kenan gumu ai dubarun da za a yi dai ko a ga za a yi a kore shi, tout sauf Tanja. Donc sun ka zo bayan ma an ta Union Africaine, an yi sommet ɗin Union Africaine na 2009, an ce référendum in Niger komi ya ta daidai, ba a rikicin da an ce za a yi ba, ai komi ba, yanzu kawai shikenan a wuce wurin ai gaba. Sannan ne da Chinois sun ka yi shawarar cewa su man fetur inda an ka ba su damar su zo su ɗiba, sun shaida sun gani abun nan yana da albarka, za su iya yi. Suka ba da haɗin kai, suka ce ai sun yarda su yanzu. Da suka ce sun yarda, shikenan ga horon shi da waccan matsala na abin Iranin, kuma ga Amurkawa su ko da wagga matsala na abin man fetur. Shikenan gaba ai sun ga mai kai, suka ce wanga mutumin gwamma mu dubara da za a iya a hudda shi. To kajo da an kai wannan tsarin cewa an sai an mutu an hulku. Sai aka zo aka ce le 17 octobre muna nan muna shirin yin zaɓe na 'yan majalisa da ƙananan hukumomi wa. Sai aka zo aka ce a ai CEDEAO ta ce kuma za komo bisa maganar ta. Alors que le 5 septembre da aka ce za a yi wannan, da aka tai CEDEAO, Union Africaine, aka ce wannan zancen an bar shi zancen sine die. To yanzu kuma sai suka komo suka ce a le 17 octobre sai Niger ta zo an maido magana ta ciki, ai sai an yi act. Sannan in kana tunanin mu Usman shine yake président ɗin parlement ɗin CEDEAO, da shi an ka kukkulla wannan abubuwa da su Ibn Chambas, da su ne Amurkawa suka gamu da wanga 'Yar'Adua na shugaban ƙasa na Najeriya, an ka kwatanta mishi in Nigeria ta yarda Niger ta kubce ta fara unhwani da arzikin da Allah ya mallaka mata, to a nan da gaba yadda 'yan Niger za su iya rayuwarsu za ta karuwa, tunda in aka dibi yawan 'yan Niger har yanzu ba su kai miliyan 30 ba, kuma Najeriya ta hauce miliyan 200. Kenan mu ga mu da arziki mai yawa, ga mu ba mu da yawa. Su kuma ga su da arzikin, amma yawa ya sa talakawa, in ka gama talakan Najeriya da talakan Niger ai ba ɗaya ne, wahalar su ai ba ɗaya ta ba, ba ɗaya na ba, ko misƙala zaratin ba ka gama ta, saboda mu déjà nan ga cikin ma ana da matsalar, amma akwai sauƙi. Amma su can matsalar tasu wato kamar rana da wata. Ka fahimta? To donc yanzu da an kai wannan, sai suka ce to ga dabarar da za su. To sannan ne su da kansu ne sun kai tsarin yadda za a yi a kudeta. Nan ƙiri ne Abdullahi Wade ya zo nan garin ga, bayan ya hito da wani sommet ɗin Union Africaine, ya biyo nan ya ce ma Tanja ke ai ga abin da ake da niyyar yi, est-ce que ya yarda da sozan shi? To shi zai ce mishi a shi bai da matsala da sozan shi, kowa na aikin shi. So shi tsohon soja ne, amma bai shiga harkar soja, kowa na aikin shi. Donc yanzu aka ce to zancen zaɓe da aka yi, sai ana negotiation a kuma Tanja ce a ai rago an yanka. Sannan ne magana rago ta taso, ai rago ya mutu, bai an yanka shi bai tashi. To shine magana ta hoto lokacin nan bayan zuwa Wade inda ya zo ya wuce zai tsaya ya faɗi wannan magana. Yanzu to su sun ka ƙirƙira tsarin yadda za a yin kudeta contre Tanja ta hanyar CEDEAO an kai shi, da shawarar CEDEAO an kai shi, da niyyar CEDEAO an kai shi, da an ka zaɓi wanda za su wakilcin CEDEAO su zo nan Niger. An yi taro le 17 octobre. Jama'a ku saurara shi. Le 17 octobre an kai taro, an ka ce wansa hake le 18 an kai délégation.
Ta zo ta iske Tanja nan, ta gwada mu shugaban Niger abin da aka, tunda da aka yi wannan taro 'yan Niger babu wanda ya wakilci Niger. Donc aka sa Ellen Johnson Sirleaf, president in Liberia, ita ce ta zaka da wanga Ibn Chambas, president ɗin commission ɗin CEDEAO, da kuma Abdulsalami Abubakar da an ka ɗauke shi kan wanda zai shiga tsakani cewa da médiateur pour le Niger. Su uku ɗin ga su suka yi tawaga suka zaka nan, suka iske Tanja, suka ce mishi gashi an yi taro jiya, ga abin da aka ce, an ce wannan zaɓe da za a yi gobe a tsaida shi. Tanja ya ce mishi ko alama ba ya zan can a tsaye da zaɓe gobe, zaɓe mu gobe muka fara, tun le 19 octobre muke fara shi, kuma le 20 za a ƙare. Babu zancen a tsaye da zaɓe. Yanzu da an ka ce babu zancen a tsaye da zaɓe, don shi kenan yanzu sai suka ta dubarun su a za a yi. Le 21 décembre, radda an ka zo nan ya to aka ce a zo a yi discussion, a zo a yi magana par rapport à l'affaire de la négociation. Ya zo nan Niger shi Abdulsalami, aka fara tun da suka zaka abun da suka fara kokowa nema ba neman sulhun ba suke nema, ko neman dan mi akai kowa da gaskiya ko ba da gaskiya. A ko kowanne suka dai su kawai ala dole sai an koyi Tanja da iko, ko an maida shi ya koma zamanin amsa shata, sadin a sa gwamnati, kuma gwamnatin za a sa un gouvernement de l'opposition, a ba opposition dama ta sa premier ministre da gouvernement ɗin ta, shi président yana nan zamanin zaman hoto, kamar irin yadda aka yi zamanin da muka yi conférence, in kana tune, da an kai conférence aka sa shugaban kasa Ali Shehu ya zan shugaban hoto, kamar da an kai mace ku shugaban hoto, an ka sa wa ake sunan da wannan na can na Benin wannan, Soglo, Soglo a Benin. To sai suka ce haka suka son ayi, muka ce ko alama, ainihin zaɓe ne an kai, kuma al'ummar Nijar duk mai hankali ya ganta ta hoto wannan da an kai zaɓe le 4 septembre. Kenan ku nuna cewa ba haka ba ne, saboda kuna da wani tunani, wani son ranku da son kanku. Su waɗanda 'yan siyasa ga abin da suke so, ai zaɓe su samu wuri. Su kuma wancan ƙasashe burin su a kori Tanja, tunda in Tanja na nan bai barin su yi abin da suke so, bai barin su yi almundana da suke so bisa kayan mu su da ciki, bisa ma'adanan mu da arzikin mu. Waɗanda sun san waɗanda 'yan amsa shata ne, waɗanda 'yan siyasa namu sun san wanda za su yi da su. To suka kwatanta ga wanda suke so. Dan ƙarshen ta an ka zo an haƙiƙa wannan kudeta wanda Salou Djibo ya zo ya yi le 18 février 2010. Kana ji na ko? Donc yanzu abin da zan faɗa maka na ƙarshe bisa kan wannan magana, dan mutane mu gane mu riƙe, c'est important. CEDEAO ce ta tsara wannan kudeta. In kuna tuna da an kai wannan kudeta na Salou Djibo, ko da maraice yayi har wakilai sun zaka na Union Africaine da na CEDEAO da na Union da na ONU da sauransu iso Radda aka yi juyin mulki suka zo nan da maraice, suka zo suka abu.
Radda aka yi juyin mulki.
Wani aka zo aka ce ma an yi leven wane ne duka. Aka yi jiran mu za mu yin ta'addanci, muka ce mu ai ba 'yan ta'adda ne. Mu 'yan ƙasa ne masu kishin ƙasa ko.
Ba su soki juyin mulkin ba na wancan lokaci.
Ba su soki juyin mulki ba, sun kama kan juyin mulki, an kama juyin mulki. An zo an kama, an ce ya yanzu abin da ake so su yi calendrier su waɗi lokacin da za a yin zaɓe. Suka yi wannan CSRD ɗinsu. Aka ce za a yin zaɓe, aka ba su wata 14. Eh, haka ne aka yi. Aka ce za a yi. Kenan CEDEAO ta tsara wannan kudetan da an kai a wannan lokaci. Tunda yana gyara su sai an kai. Yanzu ko da an kai wanga kudetan da bai gyara su. Kana ji na ko? Ai kudetan da an kai na Mali, na haɗa maka le 12, le 22 mars 1980, le 22 mars 2012. Da yake horon shi take bayan wannan kudeta. Ai kaga yadda aka yi shi duk mirɗe mirɗe an kai duka dabaru ne, an kai ƙarshen ta an ka daga abin saboda gurin da ake so a ci. Amma nan da yake abin da ake so ba shi ba ne akai. Yanzu da an kai nan shekaran jiya da aka yi kudetan Niger, an ce coup de force. Ina ne an kai utilisation force? Nan Niger ego ina an kai utilisation force? Ko kuje ba jima. Kujen gadai ba ji mashi. Inda ana utilisation force, ai da ba a mazan can a saki Bazoum. Tunda da an kare da shi. Tunda kamin a kare da Bazoum, ai an kare da waɗansu wanda Bazoum in ya huto duniya kirkiri ya ce abin da aka yi mu bare yayi. Ko ba haka an kai ba? Wannan tarihi yana nan cikin tarihi. Shina cikin wanda suka yi magana su ko ce ko gobe, même si c'est à refaire kuma ils vont faire la même chose. Su sun ga abin da aka yi mu bare yayi.
Kisan gillan.
Eh, kisan gillan da aka yi mishi. Tunda shi ya yi entêté, ya ce yana yin takara, yana yin candidat, a lokacin su sun aje da ya musu kudeta ne ya ba su iko su ci gaba da tahiya, ko shi tsari wanda za su ci iko shi ya koma baya.
Sai yanzu ya ce a'a, shi candidat indépendant zai yi zama za shi, su kuma yanzu ba su san shi zamna. Yanzu kenan ya zama to kamar bai musu da suka so ba. Kenan abin da ya faru duka kenan shi ya so. Kiri-kiri ne Bazoum ke faɗin shi, babu wani tausayi gare shi, babu wani tausayi. Shi balle yanzu ga nan kawai an bar shi ma da matar shi, tare da matar shi yake yana rayuwar shi, yana da cuisinier, yana da médecin shi na zuwa yana ganin shi. Akwai wanda ya taɓa samu wannan lokacin da an kai mu ya ce mashi Diori coup d'état, gendarme aka kai shi, aka sa shi résidence surveillée, abinci ware mashi, matar shi déjà an kashe ta, wanda suka coup d'état sun kasa aka kashe ta, ita Aïssa Diori, ko ba haka ba? Yanzu da an ka zo an kai coup d'état Mamman Usman, da aka zo aka coup d'état Mamman Usman, da an kai coup d'état Mamman Usman, Mamman Usman da bai ja ba. Don ba ne da yi su suka hana ma ai kashe kashe duk abin da na abin da waɗansu suka so a yi a wannan lokacin. Su shi bare shi da kanshi ne ya hana a yi. Ai da baya kaji ya faɗi, ya ce inda ma bin rayuwar ra'ayin waɗannan sun kai wanda suka ce a duk a sabke su gaba ɗaya. Ai yayi conférence des cadres, in kuna tunan, le 29 avril 1998 aka yi ta nan Palais des Congrès, inda bare ya zo yana faɗin ai ga yadda an kai komi da komi, ga shawarwarin da an kai musu, ga wanda an kai.
Aiki da shi da yau.
Inda sun yi aiki da shi, yace da sun yi rakusin ɗin mutane da yalla ma ba a samu wanga rikicin siyasa ba, tun da waɗannan 'yan siyasa nan daga tadda mutane hankali, wanda kullum su da hana ruwa gudu kenan, da an kare da su. An yi masu irin na Jerry Rawlings. Da Rawlings ya ga ya ta yi coup d'état fari, an ka maida, da ya zo na biyu da ya gani lalle kawai wannan in yace zai bar su da rai zai ɗauka abin zai taya, ya kai su gaba ɗaya kawai an ka mamaye su. Wajen tsohon shugaba uku, tsohon shugaban ƙasa uku ga wannan lokacin, da tsohon 'yan siyasa da wane ne duka an ka kare su. Ya zo ya aza iko shi nashi, shi Rawlings ya kirkira tsari da ya sa yanzu Ghana ga ta nan ita ce aka faɗi duniya misali na demokrasi da ake nan. Don kenan mutane su gane waga tahiyar da ake tahiya ce da mutane sun ka nuna son rai da zalunci da ha'inci da cuta da yaudara, ba magana ba ce da ta shahi tsakanin mu talakawa. Don kenan yanzu rudani wanda mutane suke son su kawo tsakanin Nijar da Najeriya, ko ana son a kwatanta a tunda ƙasashen mu sun ta daga sai yawo kenan kamar wato ba su ba mu ne. Yo ai babu wanda za a iya can ba su ba mu, tunda da Nijar da Najeriya mun zan guda. Inda yanzu kamar a ce da Nijar da wani Cote d'Ivoire ne, mu ba mu da ko da Nijar da wani can wata ƙasa da anisa mai Nijar ga mu da iyaka guda, kullum sai mun ga juna. Ko ba ka so makwabcin ka ba dole sai ka gan shi ba. Ba dan ka zaga banza ne Allah ya ce yayi ma makwabci wuri, yayi ma makwabci haki, ya cilasa ma duka musulmi wajibi ga kanshi shi kula da makwabta. Makwabta ne, yayi tsarin zama kirki da makwabta.
Misali ma jihohin da ke da iyaka da
Yanzu wajen jiha wajen takwas ko bakwai ke da kwai wanda a tsakanin mu ga abin tare ake.
Akwai 'yan kasuwa da suna shiga uku huɗu cikin Cikin suna zuwa suna
Yo ga ini ma. Don kenan wannan zancen da mutane suke zance ne bayan da bai taso, tunda in babu komi muna da haɗin, muna da wannan incin zaman ƙasa da ƙasa, akwai wannan, kuma muna da ƙungiyoyi da suke gama bancin yanzu kamar Benin, ai muna cikin miyar muna cikin Conseil de l'Entente tare, bancin wannan kuma muna cikin UEMOA tare, bancin wannan muna cikin CEN-SAD tare, bancin wannan muna cikin CILSS tare, bancin wannan muna cikin ƙungiya kai wajen sun hiksu 10 wanda muke da haɗin gwiwa tare, wanda dole sai mun Kenan dole sai mun haɗu tare, sai mun yi aiki Kenan sai dai yawon ɗaya ce ita ce an ka fara ɗaukar misalin ƙungiyar daga yanzu muka ce mun ƙaurace mu tahiyarta da tsarinta, tunda ita ce aka son ai unhwani da ita domin a kawo muna hari.
Dole sai an haɗu. tare. Sai dai yawon kaɗai ne aka
Tunda in mun ka tsaye inda ba mu ce mun ɗauki niyyar fita da cikin sai da yawo le 28 janvier 2024, da sun yi wannan tsarin da suka yi niyyar yi na cewa OTAN da sai da yawo za su haɗin gwiwa, za su yi yarjejeniya wadda gaba da OTAN dama ta kawo ma CEDEAO gudunmuwa da taimako na yaƙin 'yan ta'adda na cikin wannan yanki. To su ko 'yan ta'adda da suke wani ba hodan 'yan ta'adda daga ta'addanci na A su suna ɗaukan magabatan mu 'yan ta'adda.
Ba na cikin daji ba.
Suna dibin Nijar ta'addanci ne aka yi, ai shugaban ƙasar Nijar an kama shi otage ne. In ai mashi kamuwa ne, ai mashi kidnapping ne an kai mashi.
An yi garkuwa da shi.
Kenan suna son su ce a ba da dama yanzu kenan su za su iya su taho su ka hari Nijar su hidda wanda an ka kama kidnapping. Ka gane ko? Sun ɗauki 'yan Mali kamar su ma ta'addanci ne suka yi, ko kuma 'yan Burkina Faso.
Ko da yake na Burkina daban yake da namu, mu namu ne ya zahi, namu ne ya ba su takaici, saboda Faranshi mu ne muka hi damuwa, saboda mu ke da abin da take so da yau mun hana. Yau uranium, yanzu rashin uranium ɗinmu da bai tahiya Faranshi, shi ne kaga yasa suka hi damuwa cewa a dole a buɗe wai hanyar ga ta tsakaninmu da Benin. A buɗe hanyar tsakaninmu da Benin. Mu kuma ya buɗe hanyar tsakaninmu da Benin, ai dan an ta alike ne man uranium ɗin bai iya huta.
Kira taimaka mu Faransa ɗin ne aka buɗe.
Eh mana, yau dan mi zan bai huta? Ba shi huta, la frontière est fermée.
Mun gode.
Ka gane ku? To don haka yanzu mutane su gane babu wata damuwa na cewa dan saboda an ce an huta, wani ya tsammani kamar shi kenan yanzu kamar 'yan Najeriya da Nijar ba mu ba su. A'a, wannan har duniya ta daɗe da Nijeriya da Nijar ai muna nan. Tunda muna makwabta, muna wuri guda, kuma muna da dangantaka da komai na tare da mu. Abinda bai kamata ba, wangan shirme da mutane suke na zage-zage, wannan duka bai da kyau. Da wani duka masu karambanin zage-zage, da in mawaka ne, in malamai ne, in menene, duka wannan abun ya kamata mutane su daina shi. Ba abu ne na alheri ba, ba abu ne mai unhwani ba, abu ne mai taimakon ƙasashen mu ba. Mu abin da muke fata yau, ko ba mu cikin CEDEAO, muna da hakkin hudda ƙasa da ƙasa tsakanin Nijar da Najeriya. Muna da commission mixte Nigéro-Nigérienne. Muna da CEN-SAD, wannan ai ƙungiya ce wadda ta kunshe mu duka. CEN-SAD kuma ai ƙungiya ce da ta shahi duk ƙasashen ga namu suna ciki. Kuma cikin traité ɗin CEN-SAD akwai abubuwa da yawa wanda ga ba 'yan ƙasashen mu dama su je su zamna, dama su je su yi aiki, dama su je su, don duka wannan abu. Amma matsalar da kenan, waɗanga abu ba mutane ne masu aiki da dokoki ba. Ba don takarda ta rubuta abu ana iya yin shi ba za su yi shi, ko kuma ba iya yin shi su yi shi. Tun da ka gani CEDEAO ai bata ba da dama a yi wannan abin da mutane suke nan suna yi ba, wanda mutane suka yi ba cikin tahiyar da ake. Amma kaga yanzu bata ba da dama a yi haka nan din ba, amma sai kaga yanzu mutane suka ce to ai don da haka nan ne mu yanzu muna yin kamar wato ma babu wata halaka da tsakaninmu. Kawai zancen CEDEAO ne, an sa président ɗin commission ya zo ya ce in za a taya sai da visa, in za a kaza. Iyo visa ko ina ba, yanzu ba kullum muna zuwa Makka ba sai mu yi visa ba. Ba kullum muna zuwa wasu ƙasashe ba. In za mu Dubai ba sai mu yi visa ba. In za mu na Chine ba sai mu yi visa ba. In za mu na, to wani matsala ke da kwai? Ai mun saba da in za mu taya mu visa. Kenan ba wani matsala ba ne in visa ta kama, in ya kama sai an yi visa. Amma ba est-ce que su suna iya sa ɗaukar tsakanin mu Tsakanin mu da Nigeria wa da Niger wajen kilo wajen 1500 ne da wani abu wanda akwai iyaka.
Visa ita ma 'yan bariki ne ke ne.
To ko ka sa duk soja, duk kilo guda ka sa soja, sai ka sa wajen soja 100,500.
Mun gode.
Ka gane? To kenan mutane da Allah su, in wani mai faɗi aka ce mahaukaci ne, mai saurari ya kamata ce aiki da hankali shi. Abin da zan faɗi ƙarshe shine ina fata Allah mai kowa mai komi, kamar yadda mun kai taro shekaran jiya wanda duniya ga ta shaida, al'ummar Nijar maza da mata, birni da ƙauye sun huto, kowane ya gani gunduma gunduma can ƙauyen nan babu har abin da mamaki suka huto suka nuna ga su sun ba da haɗin kai, sun amince, sun yarda, kuma suna son ga su shawara. Abin da muke so ga magabatanmu su aiki da wannan, su aiki da kukan jama'a da abin da jama'a take so. Kullum su zan suna sauraron jama'a, suna aiki da kukan jama'a, ana yin abin da ya dace a yi. Yau Allah ya gama mu da Mali da Burkina, mun ƙarfafa wannan tsohon ƙungiya tamu da muke tare, mun yi mata sabon suna, mun yi mata sabon tsari. To ya kamata kowa da kanshi ya ba da haɗin kai. To ba da haɗin kai nan ba gabaki ɗaya ne ba, sai mun yi shi a aikace. Kana ji na? Dole ne mu nuna kishin ƙasa, dole ne mu nuna muna son ƙasarmu, dole ne mu ba da kanmu mu yi abin da ya kamata a yi, dole ne mu yi kokowar da za ta sa a ce muna yin abin da ga ba mu damar mu yi cin gashin kanmu. Shine na farko, duk abin da ya wajabta akan hakkin jama'a, hakkin ƙasa, a ce to 'yan ƙasa na cika wannan aiki. In ya cancanta yanzu a taimaka ma gwamnati ta hanyar haraji, kowa ya yi ƙoƙarin ko biya abin da ya kamata ya biya na haraji shi. Kowa kuma wanda aka ba aikin su yi wajen su amso su kawo shi inda ya kamata su kawo. Wanda suka yi sama da faɗi da rubda ciki da wane ne, ya kamata a ɗauki matakai a kansu. Ya kamata a ce arzikin ƙasa an yi tattalin shi wanda zai zamanto abun unhwani ga ƙasashen mu gaba ɗaya, ga al'ummar mu talakawa birni da ƙauye, kowa ya shaida. Don shi ne zai ba mu dama abin ya ƙarfafa. Don ƙarshe Allah muke fata, Allah mai kowa mai komi ya muna tsari da tsarin shi, ya gafarta muna kurakuran da muka yi, kuma al'ummar da suke nan duk magana da muke faɗi, in akwai wani wanda ya ga an sosa mai inda bai ji daɗi ba, muna fata shi hankuri, zancen ƙasa ne ake, dole ne mu yi magana abin da ya cancanta a yi magana, tunda ya wajibi ne mu yi shi. Kuma muna roƙon Allah mutane su ci gaba da addu'a.
Mutane su ci gaba da ƙoƙarin yin wannan addu'o'in da ake, alheri ne, shine babban makawa, babban mafaka, babban makami, babban hanya wadda za ta taimaka mana insha Allah ta'ala mu ga bayan azzalumai da macuta da na ciki da na waje.
Mun gode sosai, President Nuhu Muhammadu Arzika kenan, shugaban ƙungiyar farar hula ta MPCR. A madadin shi da kuma Muhammadu bisa kan na'urar sarrafa sautin da shafukan sada zumunta, nan ɗaki magana ni Zakara da mu mukan fatan alheri, sai kuma ku gobe da Allah insha Allah za mu sake dawo da wani sabon shirin. Kafin nan mu kasance lafiya. Assalamu alaikum.
Amen.